وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآترة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka. Oke, yau Juma'a ne? Gaskiya ne. Ka san abun gudu yake yi fa. Har mun zo Juma'a, malam? To, shi ne ai. Yau 28 ko? Yau muna Juma'a 28 ga watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. A jiya, cikin iko na Allahu subhanahu wata'ala da hikimarsa, Mun yi tafsirin ayan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kuma mun ji abubuwan da ayan take ɗauke da shi. Yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da bayani akan ayan da take magana akan wahdatul umma, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Tattare da ita akwai bayanai masu ɗumbin yawa wanda suke da alaka da wato ainihin wannan lokaci da muke ciki, a daidai lokacin da wasu malamai 'yan maja suke kira zuwa ga a zuwa haɗu. To mu kuma abin da muke faɗa shine ba za mu yarda da haɗin baki ba, amma Allah Maɗaukakin sarki yana kiran mu da mu yi haɗa kai. Ba abin da zai haɗa kanmu sai alkitabu was sunna, wanda bayanai insha Allah ta'ala za su tabbata a cikin wannan. Allah ya datar da mu. Na'am, wa tasimu bihablillahi jami'an.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an, ku haɗu akan igiyan Allah gaba ɗayanku guda ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba kawunanku. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah ya ce ku tuna ni'iman Allah akan ku. Wannan gaban yana bayani ne akan al-Aus wal Khazraj, wayanda da suke matsanancin gaba a tsakaninsu, wanda addinin musulunci ya zo ya haɗa su akan igiya guda ɗaya. Idh kuntum a'da'a, a lokacin kuna abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, sai Allah madaukakin sarki ya haɗa tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka wayi gari kun zamo da ni'iman Allah subhanahu wata'ala kuka koma ƴan uwa abokan juna. Ta hanyar da zaka ga wato ainihin ɗan ƙabilan Aus da ɗan Khazraj yana ba da kariya wa ɗan uwansa, wanda a da matsananciyar gaba suke yake gudana a tsakaninsu. Sun yi faɗa a kan tsuntsu ma za a iya shafe shekara 50 ana faɗa. Tsuntsun wannan ƙabilan ɗan wancan ƙabilan ya kashe shi, ya kashe tsuntsun, sai a shekara kusan 50 ana abu ɗaya. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku mutanen Aus da mutanen Khazraj, kabilan Aus da Khazraj, kuna da wato ainihin kafin ku musulunta, wa kuntum kun kasance ala shafa a kusa da hufratin wuta, minan nari, rami wato ainihin minan nari na wuta. Amma fa an qadakum minha, sai Allah madaukakin sarki ya tsiratar da ku da ita. Yanzu aka wayi gari wato ainihin kun wayi gari kun zamo musulmai wanda kuka koma tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ya ce kamar haka ne yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, domin ku kasance a cikin shiryayyu. Wannan aya aya ce da take magana akan wato ainihin haɗin kai a tsakanin musulmai, wanda abin da ake nema kenan. To amma ya kamata mu sani haɗin kan da musulunci yake kira akai shine ba yana kira ne akan ɗan shi'a ya zauna akan shi'ancinsa ba, sai ya zo mu haɗu a yayin da za a gabatar da wani abu ba, ko kuma ɗan ɗariƙa ya zauna akan ɗariƙarsa ba, sai ya zo mu haɗu idan za a yi wani abu. Ɗan Kala Kato ya zauna a ƙala katonsa idan za a yi wani abu sai ya zo mu haɗu. Ba wannan shari'a take kira akai ba. Yayin da muke yin magana ko ajiya akan dukkanin abin da ya shafi ibada da kai kawo, to idan ka taho za ka tarar da cewa ibadan nan yana kasuwa ne akan abubuwa kaman guda biyu. Akwai janibul mu'amalat, akwai janibu na abin da ya shafi wato ainihin ibadat. Duk abin da ya shafi mu'amala, duk abin da ya shafi mu'amala wato ainihin a shari'a, ya ka ce maka wannan abun mu'amala ne, to shine wanda al'aslu fil mu'amalat al'ibahat ne. Abubuwan da suke na mu'amala ne yau da gobe, wannan ibaha ne, sai dai idan an samu ya ci karo da addinin musulunci sai musulunci ya hana shi. Shine abin da malaman usul suke faɗa, wal urfu ma'amulun bihi idza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad.
Idan muka samu a urfiyarmu shari'a, a al'adarmu muna gabatar da wani abu, wannan abun bai ci karo da addini ba, to addini baya zuwa ya zo ya taba abun, sai idan abun ya zo yana so ya ci karo da addinin musulunci. Kamar sa kaya, ba bambanci tsakanin wanda ya sanya jallabiya da wanda ya sa mene, da wanda ya sa shadda, ba bambanci tsakanin wanda ya sa coat da wanda ya sa jeans. Amma me ake faɗa? Abin da ake buƙata shine kada kowa a cikinmu ya taka wandonsa. Ina fatan kun fahimta ai. Da wanda ya sa babban riga da wanda ya sa jallabiya duka matsayinsu ɗaya. Haka yanzu kai da ka sa babban riga, ka sa hula, ka fito ka zo ka ja sallah, da limamin Inugu da ya saka rigansa ya zo ya ɗauko siket ya zo ya saka ya zo ya ja sallah, duk sunan ku kun ja sallah. Ina fata an fahimta ai. Yawa. Kai da kake ganin cewa ka zauna da babban riganka ka ba da fatawa kaman wannan shine shiga na musulunci, da wanda ya zo ya zauna kansa da kitso, limami ne a America, shi kansa akwai kitso, ga kot ɗinsa ya tsuke, dukkaninku sunan ku malamai, kun ba da fatawa. Saboda kun san kitso a shari'a musulunci ai ba haramun ba ne. To amma akwai akan dubi zuwa ga urfiyan al'umma yaya suke. An fahimci wannan? To wannan abubuwan su ne abin da ya kamata kowa a cikinmu ya tantance su yayin da muke magana akan babi na abin da ya shafi mu'amalat. To wannan wani abu ne wanda yake na daban. Ina fata an gane wannan kenan. To a jiya mun ɗauko bayani sai lokaci yayi. Na ce dukkanin abin da dan kafa dalilai a kansu, ina so ne in kafa dalilai da littafin da bai kasa da shekara 500 ba. Saboda muna fara ɗauko magana kasan sai su mene? Sai su ce a'a ba haka ba ne. To ina so ne mu yi magana akan duk wannan akidun, abin da za mu kafa magana akan su akidu yan wannan zamanin. Kamar ɗariƙa shekarar ta 200 ne da wani abu. Duk maganar nan fa da kake aji ana yi, wanda ya kirkiri ɗariƙan duka duka bai wuce shekara 200 da wani abu da mutuwa ba. Duk maganar nan da kake ganin ake suke mayar kamar shine addinin da in baka yi ba za ka je wuta. Yawa, shi da ya kirkiro addinin da kansa. To bari mu fara da Jami'ul Ulumi wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali. Ibn Rajab al-Hanbali ya rayu ne shekara 700 da wato ainihin 700 baya da 36. Kaga da mun irga fi shekara 500 da mutuwa yanzu. Da ya rasu hijira tana, an haife shi hijira kusan shekara 736, kusan ya rasu hijira tana shekara 795. Kaga ya fi shekara 500 da rasuwa. To bari mu ji yaya mahangan addini yake a wajensa, kuma mu ga idan mun karanto wannan to shi zai ba mu dama mu gane a cikin waɗannan aƙidun da muke da su. A jiya kun ji aƙidu ratatai wanda sun fi 100 wanda muka karanta. Yawa. To za mu zo mu ji sai mu auna kuma wasu aƙidu suke damun mu a wannan lokacin. Aƙidu uku su suka fi damun mu. Ɗariƙa, shegiya kenan. Musibar wannan al'umma. Ɗariƙan Tijjaniya musiba ga al'ummar, musamman al'umman arewa a ƙasar Hausa. Yawa. Dujalai biyu da suke cikinta, Inyasi da Tijjani. Yawa. Za mu kalle ta mu gani sai mu sa ta a mizani. Shekaru 500 ta dace da irin addinin waɗanda suka wuce ake kyautata musu zato? To sai mu dawo mu zo mu saka Shi'a kuma, tunda Shi'a ta riga ta jima ita. Ta jima ana ta taburza da ita. Shin malamanmu da suka gabata irin su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, su ita suka yi? To in ba su suka yi ba, ka kama wanda suka yi mana. Tunda ita ta jima, ka riga ka san a lokacin da Imamu Malik yake raye, Imamu Abu Hanifa yake raye, Imamu Shafi'i yake raye, babu maganar ɗariƙa, babu ita, babu kayanta. Ba a ma maganar ta kwata-kwata. To amma Shi'a da ta jima, shin su baka yarda da imanin su ba ne? To me yasa ka ki ka bi hanyar da suke? Kuma lokacin tana nan, amma me yasa sun ɗauki tsawon rayuwarsu faɗa suke da ita? Kai me yasa a yanzu kake ganin cewa a zo a haɗa kai da su? Dan me za mu haɗa kai da su? Ba za mu haɗa kai da su ba. Kowa ya je ya tsaya a matsayinsa. Wannan shine. To sai mu dawo kan ƴan ƙalaƙato. Ya ka san su ne musiba su ma a wannan lokacin. To sai mu auna aƙida su mu gani ya cancanta ka yi a wannan lokacin ko bai cancanta ba. Allah ya sa mu dace. Ibn Rajab al-Hanbali, kaji dai ya fi shekara 500 ko 600 da rasuwa ko? Yace wal a'mal, a cikin wannan littafi na Jami'ul Ulumi wal Hikam, a bugu mai irin wannan bugu kenan na Darul Fajr, a shafi na 104, ya ce wal a'mal qismani, ya ce duk abubuwan da kake gani a cikin addini wanda ake ke yin su abubuwa ne da suka kasu kaso biyu. Abu na farko a ibadat, akwai abubuwan da ake kiransu da suna ibada, wa mu'amalat, akwai abubuwan da ake ce musu mu'amala.
Ka san su jahilai ba sa iya bambancewa menene mu'amala, menene ibada. Kana fara mutum maganan bid'a sai ya ce to ai kuma kuna sa tiles a masallacin ku, me yasa kuke shimfiɗa taburma? To shashe kenan. Ka san shi jahili ya ji daɗin sa ne. Wallahi malam, kana gabar lokacin yake tafiya ta ina sai yi kudu. Yawa, shine inda kake nusantar da shi daban, inda yake tafiya daban. Yawa, saboda mene? Malaman ku sun cutar da ku, ba su koya muku addini ba. Fa ammal ibadat, duk abin da yake matsayin ibada ne, fa ma kana minha kharijan an hukmillahi wa rasulihi bil kulliyya. Yace to shine abin da duk in ya fita akan maganan Allah da maganan manzon Allah, fa huwa mardudun ala amilihi, to an mayar ma wanda yake yin sa. Ka riƙe wannan formula, zai taimake ka. Duk abin da aka ce maka addini ne sai fita akan tsarin Allah da manzansa, ba su yi ba, ba su ko Allah maɗaukakin sarki bai saukar wa annabinsa, annabinsa bai yi ba, annabin kuma ya faɗi waɗanda za a yi koyi da su, su ne sahabbansa, sai ka samu dukansu ba wanda yi, to kai jifa da wannan abu, ba addini ba ne. Muna magana kan janibul ibadat kenan, ina fata an gane. Dukkansa faman lam yakun yawma izin dinan fala yakuna yawma dina. Duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin, ayo ba za ka dawo mana da shi addini mu karɓa ba. Ya shi yasa muka ce ko da ka mutu baka isa ka samu mu yadda cewa takalmi manzo Allah ya fi kowa ba, dan a zamanin manzo Allah ba addini ba ne wannan. Ko za ka mutu baka isa ba. Yawa, sai dai kaga duk abin da za ka yi ka je ka yi. Yawa, shine saboda me yasa? Saboda kun jingina shi da sunan addini, mu kuma ba ma karɓan addini sai abin da ya fito daga bakin manzon Allah ko ya zo a cikin wahayi da ya sauka daga sama. Kaji kenan, kaji wannan? Ya ce to wa amiluhu yadkhul tahta qawlihi ta'ala, duk wanda yake yin wannan aikin to zai shiga ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, am lakum shuraka shara'u lakum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah. Shin akwai wasu waɗanda kuke tarayya tare da su suke muku izini akan abin da Allah bai shar'anta ba? Su waye ne? Allah zai ce ran tashin alkiyama fad'uhum, ku kira su, su zo su ba ku ladan da kuke ganin za su iya ba ku. Ka ji wannan? Wannan kenan. Faman taqarraba ila Allah bi amalin, duk wanda ya nemi kusanci zuwa ga Allah da wani aiki, lam yaj'aluhu Allah wa rasuluhu qurbatan ila Allah fa amaluhu batilun mardudun alai. Wallahi tallahi in ya nemi kusanci zuwa ga Allah wanda Allah da manzansa ba su saukar da aya ba, babu hadisi, babu maganganun sahabban nan akai, to wannan aikin ka sani fa amaluhu batilun, aikin sa lalacecce ne, wa mardudun alaihi, wallahi an mayar masa. Kun fahimta? Wa huwa shabihun bi halil ladina kana salatuhum inda albayti muka'an wa tasdiya. Yana kama ne da waɗanda sallan su ya kasance a cikin masallatayyansu, a cocinansu, kawai ihu ne da mene da tafi. Yawa, kaga bai da lada kenan. Wa haza kaman taqarraba ila Allah bi sama'il malahi, kaman wanda yake neman kusancin Allah amma da kiɗa, bin rakas ga rawa, au bi kashfin ra'asi, ko kuma da buɗe kai, fi ghairil ihram, ba a ba wato ainihin a cikin ihrami ba, wa ma shi ba zalika da makamantansu min al muhdathat allati lam yushra'aha Allah wa rasuluhu at-taqarrub biha bil kulliyya, abin da Allah madaukakin sarki da manzansa ba su shar'anta ba gaba ɗaya. Walaysa ma kana qurba fi ibadatin yakunu qurba fi ghairiha mutlaqa, abin da ake neman kusanci da shi a wajen Allah baya zama ibada idan ka nemi kusanci da shi a wani wajen. Faqarra annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan qa'iman fi shamsi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wani mutumi yana tsaye a cikin rana, fasa'alahu, sai tambaye shi, ya ce masa innahu, sai ya ce masa kai me yasa kake tsaye a rana? Sai ya ce a yayi bakace ne, an ya kuma wala ya qudu wala yastazilla wa an yasuma. Yace shi ya riga yayi bakace ne akan cewa duk lokacin da manzo Allah yake huɗuba, to saboda girmama manzon Allah da sanin darajar huɗuban manzon Allah, to a rana zai tsaya. Shi ya tsammanin sa cewa mene ya girmama abun. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yaquda, kuma ya tashi ya tsaya, sai ya tafi rana ya je ya tsaya saboda girmamawa. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yaquda, manzo Allah ya masa umarni da ya zauna, wa yastazilla, ya nemi ina, ya nemi inuwa, wa an yutimma sawmahu, kuma ya je shi ya dinga cika azumi. Falam yaj'al qiyamuhu wa buzuruhu fi shamsi qurba yuwaffa bi nazrihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sanya tsayuwansa a rana da tsayuwarsa a matsayin ya cika bakacensa dai neman yardan Allah ba, saboda duka aikin ya saba wa umarnin Allah da manzansa, kuma babu inda Allah ya umarni akan haka. To kaga wannan abun wallahi da yawa daga cikin yan bid'a ba su san shi ba. Kai wasu ma cikin rubabbun Ahlus sunna ba su sani ba. Yawa yawa, shi yasa muke gaya muku shi sunna baya yiwa a gabatar da sunna ba karatu. Yawa, Har abada za mu zo abin da muke hange daban, abin da kai kake hange daban. Me dalili? Saboda baka sani ba. Amma inda za ka yi haƙuri ka tsaya a matsayinka, da zai zame maka da sauƙi. Yawa, da zai zame ma da sauƙi. Amma idan ka kasa gane matsayarka, wallahi tallahi zaka jima kana wahala, zaka jima kana wahala ƙwarai da gaske. Ka ji wannan? Wannan kenan. So saboda haka duk abin da yake da alaka da shari'a, ka gane cewa ba a baka umarni ba ka gabatar da wani abu a kansa ba. Dole dole sai ka samu mene? Sai ka samu magabaci a kai. Mu muna da wannan, muna da wannan hududin, muna da wannan red line din. In babu sai mu ajiye maka. An gane wannan? Yawa. Wa amma man amila amalan asluhu mashru'un wa qurba thumma adkhala fihi ma laysa bi mashru'in aw akhalla fihi bi mashru'in, fa hadha aidan mukhalifun lishari'a. Idan mutum ya aikata wani aiki wanda aikin nan shar'ancacce ne, sai ya shigar da wani abu wanda ba shari'a ba ne a cikin abun. Yawa, ya shigar da wani abu wanda ba mene ba. Misali da nan muku ku gane shine kaman aikin ai tafiya sallan idi, wannan shar'ancacce ne a shari'ar musulunci. To amma lokacin da liman ya ce Allahu akbar na farko, Allahu akbar, kabara nawa ake yi? Kabara bakwai a kabaran farko ko a raka'an farko. To tsakanin kabbaro da ga mutane suna wani bid'o'i. In liman ya ce Allahu akbar, sai kaga ya daga hannu yana addu'a. Ya shigar da abin da laysa bi mashru'in akan abin da yake mashru'i. Wa ya sa shi? Shi ya sa kan shi. To wannan zai bata aikin sa. Ina fatan kun gane ai. Wannan kenan. Misalin ya fito? Yawa. To haka ka samu abu wanda yake mashru'i sai ka zo ka yi ƙari a kansa. Ka wuce gona da iri kenan. Yawa, ka wuce gona da iri. Manzo Allah bai taba gaya maka takalminsa yafi kowa ba. Sai ka fito sai ka zo ka ce takalminsa yafi kowa, saboda kai tsinanne ne. Sai ka rantse da Allah sai ka masa ƙarya. Yawa. To kaga ka ƙara abin da a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba, bai yi umarni a kai ba. Yawa. To zaka je kai bayani gaban Allah. Yawa. To wayannan su ne ka'idodin shari'a. Shari'ar musulunci malam, shari'ar musulunci tana da ƙa'idodi wanda ba a tsallake su. Ya inda a ce maka haka aka bar addinin rambatsau, wallahi shekara 1000 da yanzu baka same shi ba. In kowane jaki zai zo yi magana a ɗauki maganansa, wallahi talla da yawa babu addinin. Shekara 1400 malam, kana ganin addinin tsaye yake car da kafansa. Yawa, wallahi talla ka san ba abun wasa ba ne wannan. Yawa, ire-iren ku yan dagaji, jahilai, jahilan yan ɗariƙa wanda ba san addini ba, to ba a ba su suka dinga kwamacala cikin addinin ba. In ba din haka ba da yau kai addinin a juye da ka same shi. Yawa, to amma sama da shekara 1000 ka ganta safiya take, kana shigo da wani abu sai a yi waje da kai. Yawa, Allah ya samu dace. Wa ammal mu'amalat, amma mu'amalat, ɓangaren mu'amalat, kal uqudi wal fusukhi wa nahwihima, fama kana minha mughayyirul awda'i ash-shar'iyya ka ja'al haddi zina uqubatan maliyya wa ma ashba dhalika fa innahu mardudun min aslihi la yantakilu bihi al-malik لأن هذا غير معهود في أحكام الإسلام. ويدل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للذي سأله إن ابني كان أصيفا على فلان فزنى بامرأته فافتديت. Akwai dan nukuta da nake so in karanta, karatunsa yana da yawa. Akwai nukuta da nake so mu samu mu dan karanta shi, ya fito da abun fili. Yawa, yake cewa amma mu'amalat, amma ɓangaren mu'amalat, to ɓangaren mu'amalat a nan wajen al-aslu fihi shine abin da ake kira da suna al-ibahat. Yawa, kamar lamari na aure. Idan mutum ya tashi zai aurensa, shari'a ta baka dama ka yi aure, amma kar ka saka bidiyoyi a ciki. Kar ka sa bidiyoyi a ciki. A cikin auratayyanku za ku kawo kaya, babu laifi a kai. Miji zai yi mene? Zai yi gado, ko uban yarinya zai yi gado, babu laifi a kai. Amma ku sani a cikin tsarin maganan sai kun tara mutane ku ɗaura auren, wannan shi bayi da asali a shari'ar musulunci. Abin da ke gefe-gefe wannan shari'a ba za ta hana ku ba sai ta ga yana cin karo da addini ko akwai matsatsi ko an mai da shi kamar wajibi. Yanzu kamar kayan aure ai ba dole ba ne. To amma shari'a ta bar shi a buɗe a matsayin menene? Ihsani ne. Yawa, a matsayin ihsani ne. To ba za ka zo ka ce haramun ba ne Sai idan mene? Sai idan mutane sun rattaba shi, sun mai da shi addini wajibi, to sai mu ce to ya kawo a ina manzo Allah yayi, tunda sadaki ne yanda yake tabbatacce. Ina fata an gane. Yawa, to yana su ne abubuwan da suke da alaka da al-mu'amalat. Su al-aslu fil mu'amalat al-ibahat ne. Shari'a ba ta faɗa da su sai idan ta ga cewa abin yana neman ya haifar da barna, saboda addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Wannan kenan. To sai mu zo, kun ji asali akan addini. To yanzu ba ai batun mu daidan din mu shine batu akan mene? Akan addinin musulunci. Muna batu ne akan addinin musulunci. Wayannan aqidun da jiya muka karanta su da yawa, dukkanin su ga sunan ratata. Aqidun da suka fi damun mu a wannan lokacin da muke fama kusan aqidu guda uku ne. Tijjaniya, musiban wannan al'umma, Shi'a da Kalakatu. Yawa, sannan kuma sai mene? Sai gidan gaskiya sunna. Gidan gaskiya sunna. To ina ga abin da ya kamata mu fara haska Tijjaniyan ne. Ko Shi'a. A bari mu fara da Shi'a. Jiya kun ji Shi'a ai yadda suke ko? Su abin da suke yi shine sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Bari mu fara da su tunda su suka riga bayyana. Wannan littafin Sheikhul Islam ne Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, Minhajus Sunnah Nabawiyya, mukhtasar na Minhajus Sunnah Nabawiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu. Sheikhul Islam ya kai kusan shekara 700 yanzu da rasuwa shi kansa. Ina fata an gane. Wannan kenan. To bari mu ji yadda suke kallon khulafa. Yake cewa su 'yan Shi'a a shafi na 491 ya ce fasulun fasali fi ta'anin rafidi fi ilmi khulafa'i war raddi alaihim war raddi alai. Yace akan suka da 'yan Shi'a rafida da suke akan ilimin khulafa'ur rashidin, Abubakar, Usman, Ali, war raddi alaihi, da kuma raddi akan su. Qala rafidi ya ce asalis qusuruhum fil ilmi wattija'uhum fi aksar al-ahkami ila Ali. Suna gwada dukkanin waɗannan Abubakar da Umar da Usman dukkaninsu da ba su kai ba, kuma wanda yake sama da su Aliyu ne. A jiya mun faɗa cikin aƙidunsu akwai wanda yake da aƙidan Aliyun Allah ne. Jiya mun faɗa nan wajen su ne al'alawiyin. Wal jawab, amsa akan wannan, anna haza min a'zamil buhtan. Yace wannan yana cikin abu mafi girman ƙarya wanda suka kirkira. Amma Abubakar fama Arafa annahu istafada min Aliyin shay'an aslan. Babu wani nasi da aka samu ingantacce wanda yake tabbatar da cewa Aliyu ya karantar da wane? Da Abubakar. A zance mafi inganci shine Abubakar ya fi Aliyu ilimi, saboda kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wato ainihin lokacin musuluntan Aliyu na matashi ne, shi kuma lokacin da hankalinsa da komi. Wa Aliyun karrawa anhu wa hataza hazwahu waqtada bi siratihi. Aliyu ya rawaito hadisai daga wajensa kuma ya bibiyi tsarinsa da kuma wato ainihin irin matafiyarsa. Wa amma Umar faqad istafada Aliyun minhu. Amma Umar shi ma Aliyu ya fa'idanta daga wajensa aksar min mastafada Umar minhu, fiye da abin da Umar ya fa'idanta daga wajensa. To amma 'yan Shi'a su suna zagi ne, suna mene? Suna kaskantar da Aliyu, suna kaskantar da Umar, suna kaskantar da Abubakar, suna zagin Usman, suna zagin Usman. To da aka zo kaji matafiyarsu da matsayinsu kenan akan cewa su suna ganin cewa shi Abubakar da Aliyu da Abubakar kai da Umar da Usman dukkaninsu ba su kaiwa ba, ba su kai Aliyu ba. Sannan rigiman da ta barke a tsakaninsu suna ganin dukkanin waɗannan maha'inta ne, waye mai gaskiya? Aliyu. Haka suke gani. To wannan kuskure ne. Kaji wannan? To sai mu zo nan Minhajus Sunnan Nabawiyya, bari mu ga mahanga da Ahlus Sunna su suke da shi. Su Ahlus Sunna a aqidar su wannan fahimta ce wacce take ɗauke da kuskure. To idan ka zo cikin wannan littafi Alfitna bainas sahaba, jarrabawa da ya faru tsakanin sahabbai, menene manhajin Ahlus Sunna akan wannan? Bari ka ji. A shafi na 341 Imam Hassan yake cewa, yace wajibuna nahwa sahaba, abin da yake wajibi akan mu Ahlus Sunna da duk wani musulmin ƙwarai dangane da sabon Annabi Muhammad, Yace wa akhtimu hazihi al-abwab bi fasalaini fi gayati al-ahammiya. Yace dan cika wannan babi da wasu fasali guda biyu wanda suka kai makura wajen muhimmanci. Al-fasl al-awwal, wajibul muslimi nahwa as-sahaba radiyallahu anhum. Ya musulmi ake so ya fuskanci sahabban manzon Allah. Al-fasl sani, manhajul muslim fil fitan. Idan fitina ta faru, ta yaya ya kamata musulmi ya fuskanci fitina? Wa ilayka tafsir. Yace amma an wajibina, amma dangane da wajibin mu tijaha ashabi nabiyina, fa huwa hubbuhum. Abin da yake mu akan mu musulmai dukan mu shine dole ne mu so duk sahabban Annabi Muhammad. Kaji wa taraddi anhum, yadda da su, wasukutu amma shajara bainahum. Duk abin da ya faru a tsakaninsu na saɓani, mu shiru muke yi. Manhajin mu kenan. Kaji wannan? Ta ina muka rabu da yan Shi'a suna zagi su, to mu ba ma zagi, ba ma cin mutuncin kowa. Wa salamatul qulubi min alhikidi, zuciyar mu ba ma kullace wani sahabi a ciki, aw bugudihim, ko mu kyamaci wani, aw alwaqi'ati fihim, ko kuma mu afka kan mutuncin wani a cikin su. Allah yana faɗa: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaji wannan? Sai ya ce Qabisata bin Uqba rahimahullah yana faɗa, yana cewa hubbu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam kulluhum sunna. Son sahabban manzon Allah dukkaninsu sunna ce, sunna ne. Aisha tace ta ta'ajjab min haula'i dhallin. Nana Aisha tace ina ma yi mamakin wayannan batattun, alladhina yaqauna bi alsinatihim fi sahaba, wanda suke suka da harsunan su akan sahabban manzon Allah. Fataqulu li ibni ukhtiha Urwa bin Zubair, take faɗa Urwa bin Zubair tace ya ibna ukhti, ya kai dan uwana, umiru an yastaghfiru li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fasabbuhum. Allah fa ya musu umarni ne su nemi gafara wa sabon manzon Allah, amma aka samu wasu rubabbun yan Shi'a suna zagin wa? Suna zagin sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Umar bin Abdulaziz yana faɗa akan yaƙin da ya faru tsakanin sahabbai, faqala ya ce tilka dima'un tahhara Allahu yadayya minha. Yace wannan zubar da jini ne wanda Allah madaukakin sarki ya tsarkake hannunmu akai. Afala utahhir lisani minha? Yace ba zan tsarkake harshe na akan ta ba. To shi dan Shi'a bai tsarkake harshen sa akan haka. Ta ina tafiyar mu zai zo ɗaya da shi? Yace masalu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mislul uyun. Misalin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misalin ido ne. Wadawa'ul uyuni tarku masiha. Mafi girman maganin ciwon ido shine ka daina sosa shi. Haka ne? To kaji matsayar da muke da shi akan sahabban Annabi Muhammad kenan. Matsayar mu shine duk abin da ya faru a tsakanin su kama bakin mu muke yi. Matsayin yan Shi'a fa ba su kama, suna zagi ne, suna cin mutunci, suna zagin Umar, suna zagin Abubakar, suna zagin Usman. Hasali ma da hannunsu akan kashe Umar, da hannunsu akan kashe Usman, da hannunsu wasu a cikin su ma akan kashe Aliyu. Kaji kenan. Yawa, ka je ka nemi littafin nan ka sha karatu. Na dan kawo maka kita'an abun ne dan kaɗan domin in haska maka titi ka gane inda nake so in kai ka shine. Wayannan ka ji matafiyarsu ta ina mu an ce mu kame su suna zagi, ya za ka kaɗa mu da su? Wai za a haɗu? Ka gane fa, mu fa an ce mu kame ne kishiyar abin da yake aƙidar su ce. Zagin sahabban su aƙidar su ce, mu kuma kamewa akan sahabban aƙidar mu ne. Ta yana da ka haɗa mu? Ka ji wannan? To alhamdulillah. To bari mu dawo kan yan ɗariƙa, aƙidan yan ɗariƙa. Eh, muguwar uwa ba ta kashe ‘ya'yanta. Ɗariƙa shegiyar uwa ta kashe ‘ya'yanta. To su ɗariƙa ka san, to Allah ya kyauta dai kawai. Eh, ina faɗa kuma ina sake faɗa kuma zan sake faɗa nan gaba, ɗariƙa daban, musulunci daban. In ka ɗauki wannan, idan ana faɗan abubuwan da yake ciki ba zai dinga baka mamaki ba. Haka ne malam? Amma idan kana ɗauka wani tsari ne na musulunci, to za ka jima kana wahala, ba za ka dinga fahimtar ina ake so a kai ka ba. Yawa, ya kamata ka fahimta ne, ita ɗariƙa daban take, musulunci ma daban yake. Ɗariƙa ta kafu ne akan wasu abubuwa na girmama Shehu Tijjani da gwada matsayinsa da kuma umarnin da shi aka yi masa akan ya zo ya mene, ya tabbatar da matsayinsa a matsayinsa na shi za a bi kafin a tsira.
Mu abin da muka sani, manzo Allah sallallahu ya gaya mana, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Yace da Annabi Musa yana raye ba abin da zai tseratar da shi sai ya bi ni. Mun ji wannan? To amma Shehu Tijjani, bari ka ji. Taho cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 55 a kasa ya ce, sun maƙala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani sai ya ce, wai Allah ya kara masa yadda, ya ce wa kullu hadha yaqa yaqazatan la manaman. Duk abubuwan da ya faɗa a sama na cewa ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wanda ya bi shi ne zai shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, duk wanda yake adawa da shi zai tabbata zai shiga wuta. Ya ce eh, in ji shi. Sai ya ce waƙa a ya ƙazatan lama naman, duk wannan abubuwan sun faru ne a farke, shi da manzon Allah suka haɗu ba a bacci ba. Sai ce wa antum jami'ul ahbab, dukkaninku ku masoya, la tahtajuna ila ru'yati. Wai manzo Allah ya ce ba ku da bukatan ganin sa, innama ya taju ila ru'yati. Manzo Allah ya ce ne kuna da bukatan ganin Shehu Tijjani kawai. Kai damuwarka shine a ganka, mu kuma addinin mu kwata-kwata babu ma magananka. To ta ina zaka zo ka haɗa mu da wannan? Ka ji wannan? Ya ce mallam ya kun habiban li, wai manzo Allah ya ga masa duk wanda bai son sa a matsayinsa na Shehu Tijjani, wala akhadha anni zikiran, kuma bai zo ya karɓi zikiri a wajensa ba. Kaji? Bai zo ya karɓi zikiri a wajen Shehu Tijjani ba, wala akaltu ta'amahu, kuma ni ban ci abincinsa ba, bai zo ya kawo taimako ya zo ya bani ba. Ya ce to ka sani, wa amma ha'ula'i faqad daminahum li bila shadd ru'yatin ma'a ziyadati annahum ma'i fi illiyin. Yace to duk wanda bai yi wannan ba, to babu shakka yana cikin matsala, amma wanda yayi wancan ya kawo abinci ya zo ya ganni, to na masa lamani, zan kasance tare da shi a cikin illiyin, a illiyin a aljanna kenan. Yace wala yazunnu zannan annal illiyina hiya wa umumul janna ala haddin sawa. Yace kada ku yi tsammani illiyin ɗin nan da ita da sauran jin daɗin da ake a cikin aljanna suna nan ne a mataki ɗaya. Yace a'a, matakalan da za a ajiye wa masoyansa daban ne. Shehu Tijjani kaga shi a nan addininsa yana gwada mana ne mene? Yana gwada mana ne ganinsa shine mene? Shine riko da addinin. Sannan idan baka gan shi ba, to ba addinin kake yi ba. Ka ji wannan? Yawa, in baka gan shi ba, ba addinin kake ba. Kaga ya zo ne ya zo ya gwada maka me? Ya gwada masa, ya gwada maka falalansa. Eh, ya gwada maka mene? Falalansa. To kaga mu kuma ba za mu yadda mu bi shi ba ko da minti ɗaya, tunda babu inda aka kawo aya ko guda ɗaya aka ce sai an bi shi, babu wannan. Wannan kenan. To bari ka ga abin da ya saka wa muridansa masu bin sa kenan. Yana faɗa a cikin alfasul tasi ashara, ya ce i'lam, ka sani, annahu la shay'a adarra alal muridi min mukhalafati al-ashiyakhi. Babu wani abu a duniya da yake cutar da muridi irin ya saba wa wane? Wa shehunsa. Wa adami imtisali awamirihi, kuma ya ƙi bin umarnin shehu, ba fiye ƙi bin umarnin Allah da manzansa ba. Wal i'tiradi alaihim, da kuma kauce musu. Wa alal awliya'i radiyallahu anhum, da kuma waliyai. Wa tarki ta'zimihim, da barin girmama su. Wa ihtiramihim, da barin ɗaukaka su, wa ihtirami, da girmama su. Wa adami kabuli isharatihim, da kuma rashin karɓan isharan da suka yi. Fi ma yushiruna bihi alaihi, cikin abin da suka yi ishara akai. Qala fi tufati al-ikhwan, yake fada, fal adabu allati tadabu min al-muridi, abin da ake nema a wajen muridi, fi haqqi shekhi, a haƙƙin shehun sa, awjabahu ta'zimuhu wa tawqiruhu zahiran wa batina. Dole ne ya girmama mai shehun sa a bayyane da kuma fili. Wa adam al-itiradi alayhi fi shay'in fa'alahu, kar ya kuskure masa musu akan abin da ya aikata, walau kana zahiruhu annahu haramun, ko ya ga shehun nan ya aikata abu a zahirin abun haramun ne, ba a yadda kai inkari ba, ba a yadda ba. Yawa, yana daga ciki wa minha Allah ya qu'uda, ba a yadda ka zauna ba wa shekuhu waqifun, shehun ka na tsaye. Wala yanamu bi hadaratihi illa bi izni, ba a yadda ka yi bacci shehun ka yana daki ba sai ka nemi izinin sa. Kaji? Yawa, wannan shine. Ka gani, addini ne mai cin zaman gashin kansa. Yawa, addini ne mai cin zaman gashin kansa.
Yawa. To kaji wannan kenan. To gashi nan a ƙasa inda muke daɗa maimaitawa ɗin da yake faɗa, wa min shartil muridi, a shafi na 324. Wa min shartil muridi, yana daga cikin sharaɗin muridi, iza wajahu shaykhuhu fi amrin ayyamdiya li amrihi min ghairi ta'ammulin wala tawaqqufin. Idan shehun ka ya aike ka, ya tura ka yin wani abu, ka je ka yi shi ba tare da tsayuwa ba. Wala yusrifuhu anhu sarifun, ba a yadda wani abu ya dawo da kai ba. Hatta qala ba'dul mashayikh li ba'dil muridina, wasu shehu ne suna faɗa wa muridai, ara aita law wajjahaka shaykhuka fi amrin, da wato ainihin shehun ka zai nusantar da kai akan wani abu, famararta bi masjidin, sai ka zo ka wuce masallaci, tuqamu fihi salatu, an tsaye da sallah, fama tasna amira kai kale ce amdi li amri shaykh wala usalli hatta arji'a ilayhi. Da ka je aikan shehu ne, ba a yadda ka dawo ba har sai idan ka gama aikan shehun tukunna kafin ka dawo ka zo ka yi sallah. Amma ba maganar sallah idan shehu ya aike ka. Kaga wannan addinin Tijaniya kenan. To dan Allah, mu da abunda afdalus salat, afdalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha, haka ne? Yawa. To mu a addinin mu ba wani abin da yake gaba da sallah. Su kuma a addinin su mene? Shehunansu suna gaba da sallah. Ya za ka yi ka haɗa mu da wayannan? Dan Allah, ta ina za mu haɗu da wayannan? Haɗuwan zai yiwu? Ta kaji kenan. To sai mu zo, kaji wayannan addinan? To sai mu zo sunna. Hantsi ne ka gidan kowa. Eh, okay, kafin mu taɓa sunna, ai ya kamata mu taɓa yan qur'aniyun ne, yan Kalakato. Yan Kalakato su mamba'in addininsu da tushen addininsu yarda ne da zallan ayoyin Qur'ani, babu hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To tambayoyi uku kawai za mu musu. Eh, shine tambaya na farko: waye ya ce a yadda da Qur'ani zalla, babu maganan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tambaya na farko kenan. A kawo ayan da Allah ya ce a yadda da Qur'ani zalla, babu wani abin da zai fassara shi. Wannan kenan. Abu na biyu, tambaya na biyu zuwa ga 'yan Qur'aniyun: ku ba Larabawa bane, na masussuka da ɗan gungu. Waye ya ce ka zo ka ɗauki Ƙur'ani ka fassara shi da yaren Hausa? Waye faɗa? Ina ayan? Wata aya ce ta ce ka zo ka yi bayanin Ƙur'ani kai a bayanin da kake yi? Ina aya? Waye ce ka dinga fassarawa? Waye aike ka? Ina ayan da ta ce ka dinga fassarawa? Wannan shine tambaya na biyu. Yawa, shine tambaya na uku: kuna buga ƙirji akan haddan Alkur'ani mai girma, ku kawo bayani akan ayan da ta ce ku je ku haddace Qur'anin da kuke haddansa. Aya ɗaya tak da Allah ya ce ku je ku haddace Qur'ani, ga kuma falalan wanda ya haddace, ga matsayinsa. Wannan zai tabbatar maka da cewa ba wani mutum a duniya da ya isa ya ɗauki Ƙur'ani ya ajiye ta ya ce babu hadisi zai fassara kuma ya zauna lafiya, face sai ya shiga cikin barna. Saboda haka wannan tafiya na 'yan Kalaka to barna ne ziryan. Amma idan suna da amsa, muna jiran amsoshin nan guda biyu, guda uku su kawo shi. In babu, ku ajiye su, ku ajiye su. Kafin bayyana 'yan Qur'aniyun akwai magabata na ƙwarai, su Imamu Malik, kuna jin sunansa. Shin Imamu Malik dan Kalakato ne? Imamu Shafi'i dan Kalakato ne? Imamu Abu Hanifa dan Kalakato ne? Imamu Ahmad bin Hanbal dan Kalakato ne? A'a. To me yasa ba su yi ba? Barna ce, bata ne, shi yasa ba su yi ba. Saboda haka sai ka ajiye a gefe ka kama sunna. Allah ya samu dace. Sunna gidan hujja, sunna hantsi ne ka gidan kowa. Wannan littafi mai suna Sharhu Sunna, wadda aka kira ta da suna As-Sunna na Imamul Barbahari. Imamul Barbahari yana jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamul Barbahari alal akal yana da shekara 1100 yanzu da rasuwa. Da ya rayu ne a ya rasu shekara ta 329 da ya taƙaice. Shekara 329 hijira ya rasu. Kaga yanzu alal akalli Yana da kusan shekara 1100 da wasu abubuwa a rasuwansa, da kusan 20 da wani abu. To bari mu ji. A cikin wannan littafi nashi, sama da shekara 1000 fa. Shekara 1117 kaga rasuwansa. Yanzu haka. Kaga lokacin ana magana ɗariƙa? To shi wanda ya kirkiri ɗariƙan ma shekara ta 1050 aka haife shi. Shi kanshi Tijjanin. An yi shekara 1000 ana addini har da 50 kafin aka haife shi. To kaga ba ta shi ake yi ba. To mu dawo. A shafi na 17 da shafi na 16. Qala al-muallif, Imam al-Barbahari ya faɗa ya ce, i'lamu, ya ce ku sani, annal islam huwa sunna. Yace lalle ya kamata ku sani musulunci fa shine sunna. Was sunnatu hiya al-islam. Sunnan nan kuma ita ce musulunci. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Babu wanda ya isa yi sunna baya cikin musulunci. Babu wanda zai zamo musulmi kuma ya ce shi ba zai yi sunna ba, kuma ya ce addinin ƙwarai yake yi. Kun ji wannan magana? Ba fa mu ka faɗa ba. Shekara 1117 aka faɗi wannan magana. A kawo mana inda shekara 1000 kan shekara 500 ma baya aka ce ɗariƙa za a yi. A kawo. Ka ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan da ya zo yin bayani a nan wajen ya ce, ya'ani al-islam, ya'ani al-islama, ya ce ana nufin musuluncin nan da ake faɗa, huwa tariqatu allati ja'a bihi rusul, shine hanyar da annabawa suka zo da shi alaihi salatu wassalam. Wa kullu rusuli ja'u bil Islami, dukkanin annabawa sun zo da musulunci ne. Fa kullu nabiyyin da'a ila Allah, duk wani annabi ya kira ne zuwa ga Allah. Shehu Tijjani da ya zo kira yake akan mene? A gan shi ba ka bi manzon Allah ba, ka gan shi shine daidai. Wa ja'a bi shari'atin min indillahi, ya zo da shari'a ne daga wajen Allah. Fa dhalika huwa al-islam, wannan shine musuluncin. Fal islamu ibadatullahi wahdahu fi kulli waqtin bima shara'ahu, shine bautan Allah a kowane lokaci da abin da Allah ya shar'anta. Wa qad shar'a Allahu lil anbiya'i shara'a ila ajalin summa yansakhuha, Allah ya shar'anta wa annabawa da yawa shari'o'i zuwa wasu lokaci sai zuwa shafe su. Fa iza nusikhat kana al-amalu bin nasikh wal islam, idan aka riga aka shafe wannan hukuncin, to babu shakka aiki da musuluncin da addinin da ya zo wanda ya shafe shi shine musuluncin. Ila an nusikat tilka shara'i bi shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har zuwa lokacin da Allah ya shafe dukkanin wannan addinin da addinin Annabi Muhammad. Yamhu Allahu ma yasha wa yusbit, sai ce wa indahu ummul kitab. Fal islamu huwa ma ja'at bihi rusul min ad-da'wa, shine abin da annabawa suka zo da shi. Wallahi ka san dai annabawa ba su zo da Tijjani ba, ka san ba su zo da addinin da za a ce a bishi'a ba, ka san ba su zo da kala kato ba, wallahi ba su zo da shi ba. Yawa. Min ad-da'awati wal amali fi kulli waqtin bihasabihi ila an ja'at wato ainihin bi'satur rasul sallallahu alaihi wasallam. Fasara al-islamu huwa ma ja'a bihi duna ghairihi, musulunci sai kasance shine abin da aka zo da shi sabanin waninsa. Faman baqiya alal adyan sabiqa, duk wanda ya zauna akan addinin da ya gabata, walam yu'min bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bai imani da Annabi Muhammad ba, falaysa bi muslim, ba musulmi ba ne. Haisu lam yanqad lillahi wa lam yuti hadha ar-rasul, ta hanyar da bai mika wuya wa Allah ba, bai biyayya wa manzon Allah ba. Li'anna ma kana alaihi qad intaha wa nusikha, duk abin da ya wuce ya riga ya wuce, an shafe shi. Wal baqa'u alal mansukh laysa dinan, duk abin da aka shafe shi kuma in kana yin sa ba addini ba ne. Innamal amalu bin nas huwa din, iyaka abin da ake magana akan wato ainihin mene, abin da aka shafe to bai zama addini, abin da aka tabbatar shine addini. Maganar sa na cewa was sunnatu hiya al islam, sunna ita ce musulunci, la farqa bainahuma, babu bambanci a tsakaninsu. Wallahi idan kana musulunci ba sunna kake ba, wallahi ba musulunci ƙwarai kake yi ba. Shi yasa muka ce mu ba lalibi muke a duhu ba. Sama da shekara 1117 aka faɗi wannan magana. Yau ba za ka dawo kai ɗan shekara 100 nan baya kawai ka zo ka ce wai wai naka za mu bi ba. Wallahi ƙarya kake yi. Yawa, a ba za mu bi ba. Ka ji wannan? Yawa, ya ce iza fassarna as-sunna bi tariqati fala farqa bainahuma wa bainal islam. Idan muka fassara sunna da sunan hanya matafiya, to ba ta da bambanci tsakaninta da musulunci. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, ɗaya baya tsayuwa sai da ɗaya. La yaqumu al-islamu illa bis sunna. Kaji fa, Musulunci fa ba fa ya tsayuwa fa sai kana kan sunna fa. Wala taqumu sunnatu illa bil islam fa. Musulunci sunnan ka fa baya tsayuwa fa sai da musulunci fa. Falladhi yadda il islam, duk wanda yake iddi'ai shi musulmi ne, wala ya'malu bis sunna, baya aiki da sunna, to wallahi tallahi fa laysa bi muslimi, ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Muna daɗa jaddada maka wannan maganar sama da shekara 1117 aka yi, ba maganar nan wannan zamanin ba ne. Yawa, ka kama kanka. Dududu shi Tijjanin nan shekaransa nawa ne duka da shi da addinin nashi duka? Yawa, ya ce wala, ya ce wato ainihin wallazi ya'lamu sunna wala yuslimu lillah, duk wanda ya san sunna bai mika wuya wa Allah ba, laysa bi muslimin, ba musulmi ba ne. Wa in Arafa sunna, ko da ya san sunna, fala budda min aljami'i bainahuma, dole sai ka hada su, ka hada sunna da musulunci. Ka ji wannan bayanin gashi na cikin wannan littafin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wanne zaka bi yanzu? Eh, a to saboda haka mu dai muna gidan sunna insha Allah ta'ala, kuma a cikin sunnan muke so Allah wato ainihin ya karɓi rayuwar mu, Allah ya kashe mu a cikin sunna, Allah ya raya mu akan sunna, Allah ya bar mu da sunna. Yawa, saboda babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaikum bi dariqati, ya ce man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, sai ce fa alaikum bi sunnati. Kaji wannan? Yawa, fa alaikum bi sunnati, ba ce fa alaikum bi dariqati ba. Yawa, ka san suka ce wai ai Allah madaukakin sarki ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la askainakum ma an gadaka, wai da ku daidaita akan dariqa, ai da an shayar da ku abin nan. Eh, to dariqa, inda aka ce dariqa a Alqur'ani mai girma ana nufin menene? Dariqa ce? Ana nufin dariqan Tijaniya ne? A in sun ce ana nufin dariqa ne, to ai ga wata, illa tariqa jahannama. Yawa, ga ta nan dariqa jahannama. Yawa, shine illa tariqa jahannama, sai dai hanyar jahannama. Yawa, to mu mun fi ganin cewa a hanyar jahannama ma kuke in ba tuba kuka yi ba. Yawa, so saboda haka abin da ya kamata ku gane kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, kar ku rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'a, ku tuna wato ainihin lokacin da Allah madaukakin sarki ni'ima a gare ku, a da kuna abokan gaba ne. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana, kuka waye gari da ni'iman Allah kun zama abokai din tsiya ɗaya madaurin ki ɗaya. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kuna kusa da wato ainihin rami na wuta. Fa anqazakum minha, sai Allah ya tsiratar da ku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, kama haka Allah madaukakin sarki yake bayyana ayoyinsa domin ku gane. To mu mun san yayin da ake kira akan wahadatul umma, haduwan al'umma a waje guda abu ne mai kyau, amma ku sani ba abin da zai haɗa mu sai wasu abubuwa guda huɗu mafi girma daga cikinsu. Abin da zai haɗa mu, abu na farko, duk wanda yake buƙatar mu haɗu da kiran da yake so ya akan mu haɗu, ga wasu abubuwa guda huɗu, ka zo mu haɗu a kansu. Mu muna kai kiran ka muke yi, ka zo kai. Idan ka zo muka haɗu akan waɗannan abun, shikenan magana ya ƙare. Abu na farko, al-imanul haq wal i'tiqadus salim, imani na gaskiya da ƙuduri na gaskiya akan Allah shi kaɗai ake bautansa, kuma shi kaɗai ake nufata da buƙata. Kuma a yayin da ake bautan Allah ba maganan Tijjani, ba maganan Inyasi. Ka ji wannan? Wa huwa ahammu ma yujadu nas, wannan shine abu mafi muhimmanci wanda ya kamata dukkanin mutane su haɗu a kansu, su haɗu a kan shi. Wannan kenan. If anna al-ummata tajtami ala ma yazidu ala 95%, idan ka duba wato ainihin al'umma suna haɗuwa akan masail da yawa na abin da ya shafi addini, kamar yanayin sallan mu, raka'o'in sallan da kuma azumi da sauransu. Wannan na iya haɗa mu, amma me yake raba mu? Itikadu salim wa tauhid, a nan ake rabuwa. To ku zo mu haɗu akan igiyan Allah guda ɗaya, akan tauhidi na kaɗai ta Allah shi shi kaɗai, kar a dinga gabatar da wani gaba ga Allah subhanahu wataala. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Abu na biyu daga cikin abin da zai kawo mana mu haɗa kai, akwai da'atullahi wa rasulihi. Mu abin da muke faɗa, duk inda kaga ana rigima da mu har hazo ya tashi, An yi ƙarya wa manzon Allah ne, an jingina masa wani abu. Abin da bai faɗa ba an ce ya faɗa, ko abin da bai yi ba an ce ya yi, to anan ake samu matsala. To ku zo mu yi masa biyayya, duk abin da bai faɗa ba mu aji. Yawa, an gane? Yawa, shikenan sai a zauna lafiya. Duk abin da bai ce a yi ba a bashi, duk abin da ya ce a yi mu yi, kar mu kawo gyaran fiska wa addinin. An ji wannan? Yawa, saboda fa innan nasa idan harafu an manhajillah la budda an yahtalibu. Saboda mutane idan suka kauce wa biyayya wa Allah da manzansa, to dole za su karkace. Haka abin yake. Kowa zai zo wa likulli wajatin huwa muwalliha. Yau nan sai zo ya ce takalmi manzo Allah ya fi kowa. Can sai wani ya zago sai ce a'a, bai fi kowa ba, akwai jikokin annabi. Can daga ba sai wani ya ce a'a, daga cikin jikokin annabin akwai Shehu Tijjani, shi ma bai fi shi ba. Sai ta zazzarewa. To mu bari akan bai faɗa ba, a bar abin haka mana kawai, shikenan. An gane wannan? Shikenan, ba kare bin da mu. Bai faɗa ba kawai kar a masa ƙarya, shikenan a bashi a haka. Eh, takalminsa yana da daraja, yana da kima, yana da matsayi. Eh, rigansa yana da daraja, yana da kima, yana da matsayi. Eh, rawaninsa na da daraja, na da kima, yana da matsayi. Amma ya fi kowa, amma ya fi duniya? A'a, bai faɗa ba, kar a masa ƙarya. Manzon Allah an yi duniya da lahira dan manzo, sai mu ce a'a, kar ka masa ƙarya. Manzon Allah ba a faɗa masa abin da bai faɗa ba. Sai mu ce eh, manzon Allah na da daraja, na da kima, ya fi kowa a cikin halittun duniya, amma bai ce an yi duniya da lahira saboda shi ba. Sai mu ce kar ka masa ƙarya. To abin da zai haɗa mu kenan, mu zauna akan kada mu yi masa ƙarya kan abin da bai faɗa mu ce ya faɗa, kar mu ƙara akan abin da bai ƙara ba shi, sai a zauna lafiya. Wannan abin zai haɗa kanmu. Ka ji wannan? Yawa. Abu na uku shine ka taho. Abu na uku, da'atu awliya'il umur wa ahlil ilmi as-siqat, yin biyayya wa shugabanni na ƙwarai da kuma mene, wato ainihin malamai waɗanda duniya ta yadda da ilimin su. Yawa, alladhina yuti'una Allah, amma su kansu malaman da suke yin biyayya wa Allah da manzansa su fa ake bi, ba fa kowane malami ne ake bi ba. Ya kamata ku san wannan. A'a, malami alali ya faɗa ai, wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin Yawal, wannan su ne waɗanda ba kowane malami ake bi ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai malami ya zama yana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ake bin sa. Wannan abin shine abin da zai haɗa mu. Kun ji wannan? Yawa. Abu na uku, abu na huɗu ko abu na huɗu, idan ya zama na mun bi wannan, to duk lokacin da muka samu saɓani, la yanbaghi ta'assubul muslim li ra'ayin aw jama'atin aw mazhabin. Kada ka zo ka lizimta wani ra'ayi wanda kake kai kake so ka lizimta wa mutane idan yana babin far'iyat. In a babin far'iyat ne, ba a lizimta wa mutane dole akan cewa dole sai na bi mazhaban kaza, sai na bi hanbaliya, sai na bi kaza. To wannan abin zai samu maka sauƙi. Ina fata an gane. To idan muka samu wannan matsayoyin, wallahi tallahi kanmu zai haɗu. Zai haɗu ko ba zai haɗu ba? Wallahi za mu haɗu. To idan ka duba wayannan abubuwan, su ne abin da Imamu ahalis sunnati wal jama'a, wanda ake kiransa suna jagoran ahalis sunna wal jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal ya rayu shekara tsakanin shekara ta 164 zuwa shekara ta 241 Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga shi Imamu Ahmad bin Hanbal yana jin kamshin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hijirar manzon Allah tana shekara nawa? Shekara 164 aka haife shi. Shine ake ce masa Imamu ahli sunnati wal jama'a. To bari mu ji wani irin addini yayi. Irin addini nan muke so ku zo mu haɗu a kai. Addinin da ya tafiya ce irin.